Masu kallon mu ta Salinga TV Pi Network, da masu kallon mu a Salinga TV, da masu kallon mu a channel ɗinmu na Salinga TV, ko in ce shafinmu na Salinga TV da Facebook, da kuma masu kallon mu a TikTok, kazalika masu kallon mu a Zongo TV, wanda suke gudanar da shirye-shiryensu a Zongo TV da ke ƙasar Ghana ta satellite, wanda Salisu Mai Kankan yake jagorancin wannan gida, da dukkanin inda mutane suke kallon mu kuma suke kallon wannan shiri namu, to mun ce muku assalamu alaikum, barkanmu da haka. Kuma alhamdulillah, yau ma dai Allah ya ba mu dama domin mu zo wannan guri mu ci gaba da ainihin tattaunawa. To a yau ina da ɗaya daga cikin fuskokin da kuka saba gani a lokacin da muke gabatar da wannan shiri, wato Hashim Ibrahim. Malam Hashim, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da shigowa.
Barka dai.
Ya ayyuka, ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
To an yi azumi lafiya, an yi sallah lafiya?
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya karɓa.
Masha Allah. Abubuwa suna ta faruwa dangane da duniyar miners. Ina nufin ba Pi kaɗai ba, miners. Bari mu ɗan ɗauko abin da ya faru 'yan kwanaki 2 baya zuwa 3, yanda al'ummarmu duk da ana ta ƙoƙarin faɗakarwa, amma haka za a yi ta haƙuri da su. Kowa ya riga ya sani, ku leaders ɗinmu, mentors ɗinmu, tsakani da Allah ba kuɗi ake biyan ku ba. Kuɗaɗen ku ne kuke sa data ku yi bincike.
Gaskiya ne.
Ku binciko abubuwa wanda kuke ganin zai amfane mu. Musamman ma mu da muka yarda da wannan projects daban-daban. Pi, Sidra, wanda ke su ne manyan projects yanzu da suke ja mu a gurinmu.
Gaskiya ne.
Kuma kukan yi bahasi, ku yi bincike, ku yi nutso, ku yi bincike, ku binciko mana update akan abubuwan da su masu project ɗin suka faɗa, ku fassara mana. Wani na bidiyo ne ma ku samu na bidiyo da sauransu.
Gaskiya ne.
Kaga ba ku ne kuka ƙirƙiro maganganun ba. Project ɗin nan ba naku ba ne, ku mentors, leaders, a'a. Ku ma gani kuka yi yadda mu ma muka gani. Hasali ma yawanci ku ne kuka kwaɗaitar da mu saboda irin bayanan da kuke mana da akan muhimmancin shi. To yau an waye gari irin sai ka ji maganganu marasa daɗi na fita daga cikin ainihin mabiya. Idan aka ce rana kaza, wata kaza, masu Sidra sun ce za su yi kaza, ko rana kaza, wata kaza, masu Pi sun ce za su yi kaza. Idan lokacin yayi aka yi samu akasi ba a yi ba, ko kuma an yi abun amma ba yanda mutane za su gane an yi ba. To sai ka ta jin hayaniya, ai wannan kaza, ai wannan kaza. Maganganun sai ka ga akwai yaranta, akwai jahilci, akwai tumasanci, akwai abubuwa da marasa daɗi. Yaya ku mentors kuke kallon wannan abu? Wa alaikum salam.
Daman sunna ta ɗan adam kenan. Duk abin da bai mishi daɗi ba, so kowa ma ya kawo shi, so zai soke shi. Ina ga ko da Annabi Rahama shi ma ya fuskanci wannan ƙalubale daga mutanen shi, 'yan uwan shi ma na jini sun mishi wannan, balle kuma kai gama gari. Wannan abun an daɗe yana faruwa, musamman a irin ƙasashe irin namu waɗanda ba mu da ci gaba sosai haka. Wanda hakan ma yana faruwa ko a ƙasashen Turawa, amma ba irin namu ba. Da yake mu muna da yawan mutane wanda ba su bincike. Sannan kuma ko me aka ɗauka aka kawo musu, ko ƙarya ne ko gaskiya ne, suna hawa su zauna, su sun ɗauka gaskiyan ne. So shi yasa idan gaskiyan ya zo suke ganin abun kaman an zalunce su ko kuma an faɗa musu abin da ba daidai ba. Mutanen mu majority sun fi so ka zo ka faɗa musu ƙarya, wanda yake faɗa musu ƙarya sun fi yarda da shi. Amma gaskiya kuma ba a ɗaukan shi. So kalan wannan abun ya sha faruwa irin haka, wanda za a kawo abu mai kyau a tallata ma mutane shi, wanda mu ma kanmu binciken da muke ba wai da ka ne muke ɗaukowa ba. Sai mun duba white paper nasu, mun yi fundamental analysis, technical analysis da dai duk sauran wasu abubuwa da ya kamata ka yin, saboda za ka fito ka gaya mutane ga shi abin da ke faruwa. So dan an samu matsala, Wannan tunda su kansu wani lokaci a cikin white paper nasu za ga suna rubuta cewa za su iya canza duk abin da muka rubuta. So duk wanda ya idan aka kawo maka project, a matsayinka na mutum mai hankali, ka je ka duba white paper na project ɗin, kai ka yi research da kanka. Ba wai ka tsaya dole sai wani ya kawo ma ba, kai ma za ka iya research da kanka ka ga yanda abun nan yake. Ka je ka duba white paper nasu, ka duba duk wani wuri da za ka je ka duba. Mutanen nan kuke gani, Turawan nan ba su da tabbas. Yawwa, ba su da tabbas Turawan nan, ko me suka faɗa za su iya canzawa. Kuma wani lokaci suka rubuta hakan, wani lokaci kuma ba su rubutawa. To yasa in ka ga abu, kai ka yi research da kanka, idan wani ya taimaka ya maka. To amma mutanen mu ba su bincike, suna jira ne dole a zuwa musu ko a faɗa musu maganan da zai musu daɗi kuma ƙarya. Na san lokacin da za ka ji ana kiran farashi na kaza na kaza, za a dala kaza, dala dubu kaza da kaza, wanda idan mutum ya zo ya ɗan yi magana akan wannan farashi, to ranan fa ya shiga uku. Ai wane kaza kaza bai son al'umma, bai son kaza, bai son kaza. So mutane kenan. Shi yasa idan abu ya faru, musamman a project ɗin nan, za ka ga ca sun yi yawa a kai, surutai da wannan. Ni ka gani, ba ni wani yin mining na Telegram haka. Ba ni wani yin mining na Telegram. Na fi shi musamman application, mining na application da kuma airdrop haka. So na fi wannan, duk da cewa Telegram ɗin ba wai wannan bane, ina ɗan yawwa, misali a ce irin ƴan kamar ɗaya biyu haka zuwa biyar dai haka, in samu project dai wanda na yi ɗan bincike a kan shi na wannan, so nakan ɗan shiga na ɗan taɓa shi ma, ba ko da yaushe ba.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan bayani naka, kuma na sani wannan irin surutai da mabiya suke ba zai karya muku gwiwa ba. Ku ce ok, tunda ma abin da kuke ba sa gani, bari ma mu daina kawai ba da update.
Ai da a ce zai karya mana gwiwa, ina ga sama da shekara 5 ko 6, kai ma shaida ne, ka san abin da ya faru tun lokacin ma da daga cikinmu ne ma ake samun wannan suka, musamman waɗanda ma suke karantar da mu ma a lokacin, wanda muke group group da su a matsayinsu na malamanmu ko kuma wanda muke bincike tare haka, wanda suna ƙaryata ka ma, suna sukanka da sauransu, musamman tun da aka fara mining na Pi Network. Ka san shi ne farko da aka fara yi a waya. Wannan ƙalubalen da ya fuskanta, da ce ba a samu jajircewa ba, so da ba zai kawo wannan lokacin ba ma. Saboda jajircewan da aka samu, ba irin sukan da ba a ji ba daga wanda suke ganin masana ne su a harkar crypto da sauransu. Kuma sai ga shi shi kanshi Pi ɗin da ya fito sai ya ƙaryata cewa zai iya. Tunda ko a yanzu ya nuna cewa zai iya. Tunda har an kai shi cikin exchange, wanda kuma exchange ɗin ba wai za mu ce direct ba ne daga core team haka. Tunda kowane project in ka ga an sa shi a exchanger, so akwai allocation da su project ɗin suke ɗauka su ba a exchange, wanda za su yi, ana ce mishi kamar ICO haka, sai su ba exchanger su ce ga allocation ɗin ke, saboda dan riba ake abu. So Pi ka san ba su yi ICO ba. So dole mutane za su ɗauki kayan su kai cikin Pi. In mutane suka ga dama suka kwashe Pi ɗinsu a cikin exchange, dole ne exchanger zai ragu, sai exchanger zai rage mata ne wanda ta siya a wurin mutane haka. Amma mutane majority ai su suka yi deposit ɗin Pi ɗinsu a ciki. Ina ga tun farkon farawa na yi wannan maganan ai. Tun farkon da kafin ma a yi listing ɗin shi, muka nuna wa mutane cewa an buɗe deposit ne musamman a irin ƙasashen mu haka da sauransu. So irin suka haka mun daɗe muna jin shi, yanzu ma ba mu jin shi. Ba mu jin shi saboda wanda suke sukan mu da yanzu sun zama abokanan mu, sun zama mun zama musu kaman hanya wanda duk inda muka bi su ma za su bi baya.
Tun suna suka sun zo sun Sun ma suna yi.
Sun zo sun haƙura. Suna yi sosai.
Da sauransu. To idan muka kalli Pi, saboda channel ɗin ma sunan shi kenan ma. Mun fi ba da ƙarfi a abin saboda bincike ya nuna da kuma yadda abubuwa suka fito a rubuce ya nuna Pi ɗin nan dai eventually, ko ana so ko ba so, shine zai zo ana amfani da shi a duniyance. Tunda ƙarara za ka ga wayansu, za ka ji an ce ai bankuna su ma yanzu sun liaising da Pi, kaza kaza sun yi liaising da Pi da Sauransu. To, akwai babban abin da yake ci ma mutanen mu tuwo a ƙwarya, musamman mu 'yan arewa. Ka san wani yana Pi ɗin har yanzu shi dai yana mining da ya ɗauka mining da irin na Telegram. Ya fito in tattara in sayar da abuna. Kuma gashi kuna ta gaya mutane shi Pi ɗin nan kuɗi ne, kuma ba a sayar da kuɗi. Yanda za ka je ka ɗauki dala ko rufi ko abin nan naira ka sai kaya, to shi ma manufar ƙirƙiro Pi kenan. To amma ban san me yasa, tunanin ka, me yasa yanzu mutanen mu wa'insu ba su fahimci hakan akan Pi ba?
Eh to, a iya sani na, musamman irin group group ɗinmu, wanda kalan group ɗinmu sun shekaru, wani group ɗin sun fi shekara 5, wani shekara 4 da sauransu. So duk wanda yake cikin waɗannan group group ɗin ya san cewa Pi an ƙirƙire shi ne a matsayin kuɗi. Saboda lokacin kai ma sanin kanka ne, banda mu da muke ɗan fitowa yanzu ɗin, wani time to time haka muke ɗan magana. Ka san cewa da yawan mu sun yi shiru, ba su magana, an koma ana wasu harkoki dai na yau da kullum da sauransu. So an riga an ba da wannan karatun da daɗewa. Sai dai irin sabbin group group da musamman wasu wanda Telegram ya jawo su harkan suke mining a yanzu. Amma tun da daɗewa waɗanda suka san harkan sun san cewa an ƙirƙiri Pi ne a matsayin kuɗi, wanda kowa ya ga dai abin da ƙasashen duniya suke yi a kan shi Pi ɗin. Wanda ana ba da gida, akan sai gida, a sai mota da sauransu, kamar yadda kake da kuɗin takardanka. So wannan abun ya yi nisa, kuma kafin ma ina ga mining ɗin Pi ya yi nisa 2019 haka, tun lokacin aka fara ƙirƙira ma Pi utilities, wanda su waɗannan utilities ɗin su ne za su tabbatar da ina ne Pi ɗin ya dosa, musamman a ce wannan 100 dApps ɗin sun fara aiki a cikin Pi browser. So wannan shine ko mutanen da kuke ganin Pi farashi a cikin exchange ɗin nan haka na dala 1, wannan ina kiran shi, har yanzu ina kiran shi da bumburutu ne kurin, kamar yadda dai muke yi haka na ni da kai haka. So har yanzu ina kiran shi a matsayin bumburutu, saboda kowane project da kake gani akwai farashin da official wanda su core team suke wannan, wanda duk inda ka shiga cikin explorer nasu da sauransu za ka ga daga core team direct ga farashin da suka wannan. So waɗannan 100 dApps ɗin su ne za su, ko da a ce ma an bar shi a dala 1, su waɗannan za su ɗaga kasuwan sosai. Su waɗannan application ɗin, tunda misali Dallatu ɗan kasuwa ne yana Central Market nan Kaduna, ya ga kamfanin da yake siyayya da su misali a ƙasan waje, ya ga sun zo sun shiga cikin Pi Network, sun shiga browser da sauransu, wanda zai iya tura musu Pi ɗin su turo mishi kaya. Kaga ba sai ya wani wahala da sauransu ba, zai sai Pi ɗin ko na nawa ne ya tura ma kamfanin ya zaɓi abin da yake so, su turo mishi kayan shi zuwa gida. So kaga waɗannan dole ko da a farashin dala 1 ne Pi yake, dole zai tashi. The higher the demand, the higher the price. So ba wani abun mamaki ba ne a ci al'amarin project irin wannan babba, wanda wani lokaci su kansu masu project ɗin sukan yi irin wannan abun haka, sai su sauko da farashin shi domin a ba wasu dama su shiga. Musamman aka ce wasu daga cikin gwamnatoci suna da interest a ciki. So irin haka yana faruwa, za a iya sauko da farashin abu a samu wasu su samu damar shiga. Ko BTC ana mishi haka, sai a sauke farashin domin wasu su samu damar shiga, sai a famfa shi da sauransu. Duk dai kalan irin wannan manipulating na kasuwa yana faruwa a cikin harkoki na crypto haka.
Masu kallon, muna zantawa ne da Hashim Ryan, ɗaya daga cikin mentors ɗinmu kuma leaders ɗinmu a nan garin Kaduna yake zaune. Kuma kun saba ganin mu inda muke ainihin zantawa da shi, wanda sukan zo su yi mana fashin baki, kuma abubuwa da suka shige mana duhu suna ainihin ƙoƙarin amsa mana. Sannan kuma muna maraba da baƙi da suka samu daman halartar wannan headquarter ɗinmu na Salinga TV 5 da ke nan jihar Kaduna, wanda yake akwai Zakariya Kumba ya taho daga ainihin garin Plateau, sai kuma Abdulhamid Digital, shi kuma daga ainihin Taraba, yana wakiltar mutanen Bauchi amma dai a Taraba yake. So amma duk da haka, bari mu ɗauki hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu yi musu barka da zuwa, sannan su ma mu ba su dama in akwai wanda yake da tambaya.
To, za mu ba shi dama ya tambayi shi Hashim Rayyan ya ainihin amsa masa. Bari mu anshi wannan sako, idan muka dawo za mu je kai tsaye zuwa ga wayannan baki na.
Sukses.
Beli cincin.
Cincin. Makasih, Pak.
Dua.
Iya.
Dua.
Keren, keren. Ya.
Senilai GCV 0,0000088.
88. Mantap, Pak.
Oke, terima kasih.
Iya, Bu. Sukses.
Beli cincin GCV.
Jadi transaksi sukses ya, teman-teman. Untuk pembelian cincin dengan nilai GCV 314159 di harga 0,0000088. Oke. Di sini ada
Harga G
Tapi full.
Nah, Berarti di sini harga 40.000 ya, Pak?
GCV. Ya.
40.000.
Bayar 5.000.
40.000 itu nilai GCV-nya untuk pembelian barang 0,0000088.
00 nih ini.
Dua, dua itu.
Enggak, ini 88 nih.
Iya, betul.
Oh, berarti dia 40.000. Gitu, Pak.
Iya.
Ini.
Mantap.